Ya Allah, muna roƙonka ƙasar mu ka ɗora mana ita akan saiti. Ba dan halin mu ba, dan rahamarka da iyawa da tausayinka. Ya Allah, ka shirya mana shugabanninmu. Ya Allah, ka riko da hannunsu zuwa ga abin da zai zama alkhairi da maslaha gare mu, ga ƙasar baki ɗaya da addininmu. Duk abin da zai zama cuta ga addininmu da rayuwarmu da ƙasarmu, ya Allah, kar ka yadda su yi shi. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Fitintinun nan da ke faruwa na a shiga garin gidajen mutane, a buɗe musu wuta, a kwashe dukiyarsu, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Domin a shekaran jiya abin da ya faru kenan cikin dare. An mantar da ni ne jiya ban yi tsokaci a kai ba. Cikin dare akwai wani ƙauye nan da ka wuce gadan Ƙofar Gayan, ana kiran ƙauyen Ɗorayi. Ƙila akwai da yawa a nan da sun san ƙauyen.